Jazakumullahu khairan. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Alhamis, daren 27 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya dace da daren 21 ga watan Agustus ab miladiya 2025. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda muke karanta Muktasar na Ibn Kathir, wanda babban malami Sheikh Ahmad Shakir ya yi iktisarinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora wannan majalisi namu, kada mu ce komai sai abin da zai yarda da shi, sai abin da zai dace da Alƙur'ani mai girma da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karatunmu zai tashi daga wala talbisul haqqa bil batil. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
To, siyakin magana bai gushe ba, yana mai fuskantar Isra'ilawa, kuma babu shakka wa'azi ne ma ga kowa da kowa, Isra'ilawa da wasu Isra'ilawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala talbisul haqqa bil batili, wato kada ku cakuɗa gaskiya da ƙarya, kada ku haɗa ƙarya da gaskiya ku gwamatsa su, yin haka ba daidai ba ne. Wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, kuma kada ku ɓoye gaskiya alhali kuna sane da cewa gaskiya ce, kuma gaskiya haramun ne a ɓoye ta, a ɓoye ta. Kenan za mu ce wala talbisul haqqa, kada ku cakuɗa gaskiya, bil batili, da ƙarya. Wa taktumul haqqa, ma'ana wala taktumul haqqa, kada ku ɓoye, wato kada ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhali kuna sanin ɓoye gaskiya ba daidai ba ne. Ko kuma kada ku haɗa cakuɗa gaskiya da ƙarya da kuma ɓoye gaskiya a wuri guda, ko kada ku yi kowanne daga cikinsu, ko kada ku haɗa su lokaci guda. Aka ce kada ku haɗa su lokaci guda, wannan ba nuna cewa kuna iya yin su a ware, a'a. Saboda haka fassara za ta fi kyau a nan shine wala talbisul haqqa bil batil, kada ku cakuɗa gaskiya da ƙarya. Sannan har yanzu wala taktumul haqqa wa antum ta'lamun, kada ku ɓoye gaskiya alhalin kuna sane da cewa ɓoye gaskiya ba daidai ba ne. Bayan wannan hani ga umarni, wa aqimus salata, ku tsaya da sallah.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wa aqimus salata, ku tsayar da sallah. Wa atuz zakata, ku ba da zakka. Warka'u, ku yi ruku'i, ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'i. Waɗannan ayoyi guda biyu, bari mu ji yadda babban malami Alhafiz Ibn Kathir ya fassara su.
Na'am.
Alhafiz Ibn Kathir ya ce, ya ƙulu ta'ala, Allah na cewa a nan, nahiyan lil yahudi amma kanu ya ta'ammadunahu, alhalin yana hana Yahudawa abin da suka kasance suna yinsa da gangan, min talbithihimul haqqa bil batili, na cakuɗawarsu wato ƙarya da gaskiya.
Wa tamwihihi bihi, da kuma wato abin nan, cakuɗa gaskiya da ƙarya, wa tamwihi bihi, da kuma har yanzu cakuɗa shi gaskiya da ƙarya. At-tamwih kusan shine at-talbis da Hausa, kusan ba mu da wani lafazi da Hausa da za mu bashi fiye da mu ƙara maimaitawa. Wa kitmanihim, har yanzu da alhaqqa, da kuma ɓoyewarsu da suke wa gaskiya, wa izharihim albatila, ko wa izharihim albatila, da kuma bayyanar da ƙarya da suke yi. Su ɓoye gaskiya ga mabiyansu, ba za su gaya musu gaskiya ba, sannan kuma su bayyana musu ƙarya, su umurce su da bin ƙaryar, saboda kawai hasada da ta cika zukatansu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta da Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batili, kada ku cakuɗa ƙarya da gaskiya, wa taktumul haqqa, sannan ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane. Fanahahum, Allah sai ya hana su, su Yahudawa ko Isra'ilawa. Fanahahum, ya hana su an shay'aini, yin abubuwa biyun gaba ɗaya, ma'an, tare, kada su yi su tare. Wannan ko ba nuna cewa idan sun yi su daban-daban hakan ya inganta, kada su haɗa su yi su. Wa amarahum, daga nan kuma sai ya umurce su bi izharil haqqi, da bayyanar da gaskiya, su bayyana wa al'ummar su gaskiya, su maluman Isra'ilawa ko maluman Yahudawa. Wa tasrihi bihi, kuma ya umurce su da su bayyanar da gaskiya. At-tasrihu wal izharu ba da wata ma'ana daban-daban a Hausance. Ibn Kasir ya ce walihadha, saboda haka ne, qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anan talbisu takhlitu, cakudawa. Wa qala, Allah ya ce wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, wato kuma ku ɓoye gaskiya alhali kuna sane. Ai la taktumu ma indakum min al-ma'rifati bi rasuli wa bima jaa bihi. Ma'anar wannan shine kada ku ɓoye abin da ke wurinku min al-ma'rifa, na ilmi. Ilmin me? Ilmin sanin manzo na, cewa lalle akwai shi kuma zai zo, ga irin sifofinsa, kuma Annabi Muhammad yana ɗauke da waɗannan sifofi. Wa bima ja'a bihi, da abin da ya zo da shi, kada ku ɓoye wannan ga al'ummarku. Wa antum, alhali ku, tajidunahu, kuna samunsa, maktuban, a rubuce, indakum, a gurinku, fi ma ta'lamuna, na daga cikin abin da kuke sanin sa, min al-kutubi, na daga littattafai, allati bi aidikum, waɗanda suke hannayenku. Haka Ibnu Abbas ya fassara wannan, inji Ibnu Kathir. Har yanzu Alhafiz Ibnu Kasir ya ce qultu, ni kuma ina cewa a nan, wa taktumu, da aka ce wa taktumu ɗin nan, ya hatamilu an yakuna majzuma, zai yi ya zamanto majzum, ɗaurarre ne. Ai wala talbisu, lamu ɗin nan lamu nahyin ne wa jazmin. Talbisu, talbisu wannan majzum bil ijma', bil ittifaq, babu khilafi akan cewa wannan majzumi ne. Amma wala taktumu zai ya zamanto majzumi ne, wannan wawu ya zamanto wawul atafi, ta yi kuma ya zamanto mansubi ne, wannan wawu ya zamanto wawul ma'iyya. Ai bi an taktumu, ba za mu ɗauke shi ya zamanto wawul istinaf ba, balantana a ce an halartar da a ce wa taktumuna alhaqqa, ba a ce wa taktumuna alhaqqa ba, an ce taktumu.
Saboda haka taktumu ɗin nan, in majzum ne ma taktumu za a ce, in mansub ne ma taktumu za a ce. Idan mun ce majzum ne, wato kamar yadda aka hana abin nan talbisul haqqi bil batil, haka nan kuma aka hana wato katmul haqqi. Ta Ibn Kasir da ya ce wa taktumu yahtamilu an yakuna majzuman, zai yi ya zamanto majzum, ma'ana majzuman bila min nahyi aljazim. Sannan wa yajuzu an yakuna mansuban, kuma ana hawance a larabce yana halatta ya zamanto ɗaurarre ne. Ai la tajma'u baina hadha wa hadha, wato kada ku hana tsakanin wannan da wannan. Idan muka ɗauki wannan wawu, wawul ma'iyya, zai zamanto ma'anansa annayu anil jam'i bainahuma, ay la yumkinu lakuma an talbisu al-haqqa bil batil wa an taktumu al-haqqa wa antum ta'lamun. Ay la yumkinu lakuma an tajma'u bayna talbis al-haqqi bil batil wa bayna kitman al-haqqi. Wa hadha kama yuqalu. Ibn Kasir ya ce wannan a bisa tsarin larabci kamar yadda ake cewa ne, la ta'kuli samaka wa tashrabil labana, ko la ta'kuli samaka wa tashraba labana. Idan ka ce la ta'kuli samaka, wanda dama wannan dole ne ka ce la ta'kuli samaka, domin la annahiyatu lil abin nan, la munahin ne wa jazmin, dole ya zamanto la ta'kuli, la ta'kul. Amma saboda manu iltiqa'us sakina ne, dole kai wa lam ɗin nan wasali wasali kasa ko?
Na'am.
Kace la ta'kuli samaka, ba damuwa an. Amma wajen tashrab kana dama ka ce wa tashrabal labana. Lokacin da ka ce wa tashrabal labana, wannan wawu din ya zamanto ana kiransa wawul ma'iyya alladhi yadullu ala al musahaba, wa huwa yansibu ma ya'ti ba'dahu min al-fi'l al-mudari', ko mimma ya'ti ba'dahu, domin ya'ul ma'iyya haka ne. Kamar ka ce abin nan safartu was sayyarata, ba za ka ce ma'ana kana nufin safartu ma'as sayyarati. Saboda haka wannan lokaci safartu za ka ce was sayyarata, was sayyarata ina ana kiranta maf'ulun ma'ahu, ba maf'ulun bihi ba, domin an mata nasaba saboda wannan wawu da ake kiransa wawul ma'iyya. An gane wawul ma'iyya bambanci da wawul atf. Wawul atf ita tadullu ala mujarradil musharaka, amma ita wawul ma'iyya ita kuma tadullu ala al musahaba. Safartu was sayyarata ay safartu bi musahabati as-sayyara. As-sayyarata a wannan lokaci dole ta zamanto bi mansuba. A wannan lokaci sai mu ce as-sayyarata mansubun ma'ahu. Bai yasa muka ce ma'ahu? Li'anna sababa nasbiha huwa ma yusamma bil wawi al-ma'i, bi wawi al-ma'iyya. An gane? To saboda haka in ka ce wa tashraba labana, fi'ili tashraba a wannan lokaci menene shi? Mansub ne, ba majzum ba. Idan ka ce wa tashrabil labana, a wannan lokaci fi'ilin menene shi? Majzum, ɗaurarre ne shi. An gane? Me yasa ka ce wa tashrabi? Domin nan tafadiyan an iltiqa'is sakinaini, domin ba yadda za ka yi ka ce wa tashrab Alhali kuma dama shi ma ɗaure ne wannan abin da ke biye da shi, ba da za ka karanta, ba da za a yi ɗaurarru biyu kuma ka iya hurta su, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk yadda ka yi, duk iya ƙoƙarinka a duniyan nan ba zai yiwu ba, ko? To, Ibn Kasir ya ce kamar wannan ne, la takuli samaka wa tashraba labana, a wannan lokaci ta'kul majzumun bila annahiya, sa'annan aljazima, tashraba mansubun biwaw alma'iyya. An gane? Idan ka karanta shi da la takuli samaka wa tashrabil labana, anan kana nufin wannan wawu sunansa wawul atfi, wanda tadullu alal musharaka. Ay la tushrik baina akli samaki wa shurbil labani. An fahimta? Domin wannan yana nuni musharaka. Ai kana kaman kana cewa la ta'kuli samaka, kada ka kuskura ka ci kifi. Wala tashrabil labana, kada ka kuskura ka sha nono. A lokacin da kace kuma la ta'kuli as-samaka wa tashraba al-labana, nan kuma kana cewa ne la tajma' baina akli samaki wa shurubi al-labani. An gane? To wannan aya kam dama a aya nan ba za ta ɗauki fiye da waɗannan wajihi guda biyu ba. Amma ita jumlan la ta'kuli samaka wa tashrabil labana ko wa tashrabal labana tana ɗaukan fiskoki uku. Kana iya cewa ma cewa wa tashrabul labana, ya zamanto wa wannan wawu a wannan lokaci ya zamanto wawul istinaf, istinafu jumlatin jadida. An gane? A wannan lokaci ma'anar zai zamanto la ta'kuli samaka, kada ka ci kifi, amma wa tashrabul labana, ka sha nono. Kada ka ci kifi amma ka sha nono. A wannan lokaci wawu mai sunansa? Wawul istinaf. An gane? Domin jumla ce tashrabu ɗin a wannan lokaci za a ce jumla ce abin nan khabariya li mubtada'in mahzufin. Mahzufin ɗin nan takdiruhu anta. An gane? To amma a ayan nan ba za a ɗauka ba sai fiska biyu, domin ba za mu ce ana nufin la talbisul haqqa wa taktumunal, la talbisul haqqa wa taktumuna me? Wa taktumuna al-haqqa. Ba za mu ce wa taktumuna bai karatun bai qira'an bai zo a haka ba. Abu biyu ne kawai. La talbisul haqqa wa taktumu, la talbisul haqqa ko?
Wala taktumu.
La talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa. Ba za mu ce wa taktumuna al haqqa ba, nan ba zai ɗauki wannan fiska na uku ba. Domin muka ce za mu bashi a fiska na uku, kamar muna halatta menene? Wa taktumuna al haqqa din. Kamar da in ka ce la tashrabil labana, kana dama la ta'kul sama, kana dama ka ce wa tashrabu al-labana. Kada ka ci kifi, an hana ka cin kifi, amma an halatta maka shan me? Shan nono. Yawwa. In kuma amma fiskoki biyun su za su dace da ayar wanda muka ce la ta'kuli samaka wa tashrabil labana, fiska ta farko. Fiska ta biyu, la ta'kuli samaka wa tashraba al-labana. Illa dai nan muna magana ne kada kai wannan, kada kai wannan. Nan kuma muna cewa kada ka hada tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. Kun fahimta? Yawo. Ta shine Ibnu Kasir ya ce wa haza kama yuqalu, nan kamar yadda Larabawa suke cewa ne, la takulis samaka, kada ka ci kifi, wa tashrabal labana, kuma ka sha nono. Wannan idan muka ɗauki Taktumu ɗin nan mansub wa tashraba, ko ka ce la ta'kuli samaka wa tashrabi al-labana. Nan kuma idan muka ɗauke shi menene wannan wawu ɗin nan? Wawul atfi ne kawai. Ta wa aqimus salata, sai kuma fassara wa aqimus salata. Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah ya ku maluman Yahudawa ko dukkan Yahudawa. Qala Muqatilun, Imam Muqatil tabi'i masanin Alqur'ani mafassara Alqur'ani ya ce game da wa aqimus salata, ga da ya fassara wannan jumla. Amarahum, Allah madaukakin sarki ya umurci Yahudawa an yusallu, da cewa su yi sallah ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa atu zakata, da ya ce wa atu zakata, ku ba da zakka, mana amarahum, har yanzu ya umurci su Yahudawa an yutu zakata, su ba da zakka, ay yadfa'uha, su ba da ita, su tunkuɗo ta ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i, ko ku yi ruku'a tare da masu ruku'a. Amarahum, ya umurce su an yarka'u ma'ar raki'in, su yi ruku'i tare da masu ruku'a, min ummati Muhammadin, daga al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato ya ƙulu kenan, Allah yana cewa, wannan duk maganar fassarar Muqatil ne ga waɗannan jumlolin ko? Ya ƙulu, yana cewa kunu minhum wa ma'ahum, ku kasance daga al'ummar annabi Muhammad kuma tare da al'ummar Muhammad wurin ba da sallah, wurin yin sallah, wurin yin zakka da yin ruku'i tare da su. Ta wa qawluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki, inji Ibnu Kasir zai fassara mana wannan warka'u ma'ar raki'in. Warka'u ma'ar raki'in, me fassara Ibnu Kasir akan wannan? Ai wa kunu ma'al mu'minin, ku kasance tare da mu'minai, fi ahsani a'malihim, cikin mafi kyawun ayyukansu. Wa min akhassi zalika wa akmalihi, daga cikin mafi kyaɓantar kyawun aiki da kuma mafi cikan kyawun aiki, as-sala, yin sallah. Haka Ibnu Kasir ya ce, kuma maganar tana da kyau. Ibnu Kasir ya ce wa qad istadalla kathirun min al-ulama'i, da yawa daga cikin, haƙiƙa da yawa daga cikin malamai sun kafa hujja bi hadhihi al-ayati, da wannan aya, ala wujubil jama'a, akan wajibcin sallar jam'i. Abinda Hausawa suke cewa jam'i.
Na'am.
Ba Larabawa ba. Larabawa suna cewa sallar jama'a, mu ko muna cewa Sallar jam'i.
jam'i.
To aje a hakan ba damuwa, tunda duk kowa ya fahimci abin da muke nufi. An gane ko? Ibnu Kasir ya ce bayan ya fassara mana wannan, ya kawo fassaran salaf, sannan ya kawo fassaransa ga warka'u ma'ar raki'in, sai ce to akan wannan maganar wajibcin sallar jama'a ɗin nan, wa ubassidu zalika fi kitabi al-ahkamil kabir, zan shimfiɗa magana, na yi magana daki-daki, na kawo hujjoji daga Alƙur'ani da hadisi da maganganun salaf a littafi na mai suna littafin hukunci, babban littafin hukunce-hukunce. Wasu suna kure su ce Ibn Kasir duk da ƙwararre ne cikin komai, amma shi kusan ya rubuta manya-manyan littafai cikin tarihi da manya-manyan littafai cikin abin nan, babban littafi cikin tafsiri, da kuma ya rubuta littafai cikin ilmin hadisi da rijal da sauransu, bai littafi rubutu cikin fiqh ba. A yana da littafi a cikin fiqh duk da bai kammala shi ba. Ga kuma sunansa na yanzu ya gaya mu, sunansa Kitabul Ahkamil Kabir, ba wai Al-Ahkamul Kabir ba. Mai littafi na a nan ya sa in bracket Al-Ahkamul Kabir, wannan kure ne. Kitab din yana daga cikin sunan littafin. Abinda zai tabbatar maka da nan da aka ce Al-Kabir, domin a Larabce ba da za ka ce Al-Ahkamul Kabir, Larabcin ba zai fita ba. Hukunce hukunce babba. Kitabul Ahkamil Kabir, littafin hukunce hukunce babba, ma'ana babban littafi na hukunce hukunce. Kun gane? Yawwa. An samu makdudi, an yi tahqiqin wannan littafi har cikin mujalladodi uku, ana iya sai da shi a kasuwanni ga wanda suke buƙata. Insha Allah ta'ala ya ce zai ubassit. Kenan kaga kamar ya riga rubuta wannan littafin tafsirin kafin ya rubuta wannan littafi na fiqh din, wanda kuma kusan bai gama ba, domin ba a ga ƙarshen sa ba, an samu da wasu ɓangarori wanda, amma littafi ne da yake ta faɗaɗawa sosai, daga babin tsarki da wane ne da sauransu zuwa wajen sallah. Iya abin da aka samu kenan. Zahiri bai samu ya karasa littafin ba, Allah masa rasuwa. Ta atamuruna nasu, ka karanta ne? Atamuruna nasu.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Na'am.
أفلا تعقلون.
Ta Allah ya ce atamuruna nasa bil birri, yanzu za ku umurci mutane da da'a, da aikin da'a da kyawawan ayyuka, watan sauna anfusakum, ko kuma ku manta kawunanku. Idan kuna cikin jama'ar ku za ku ce su ji tsoron Allah, su yi kaza kaza, su yi abin kirki, ko kuma yanzu kun kasa yin abin kirki na imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da imani da littafin da Allah madaukakin sarki ya aiko shi da shi. Wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafin ku at-taura da sauran littafin annabawa, kuna ga haka ba daidai ba ne. Afala taqilun, ba za ku hankalta ba? To bari mu ji fassarar da Ibn Kathir ya yi wa wannan aya. Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce ya qulu ta'ala, maɗaukaki yana cewa kaifa yaliqu bikum ya ma'shara ahlal kitab, taƙaƙa zai dace da ku ya ku taron ahlul kitab, Wa antum ta'muruna an-nasa bil birri, alhali ku kuna umurtan mutane da da'a. Wa huwa, shi kuma albirr ɗin nan jima'ul khairi, shine wanda ya hada abin da ya hada dukkan alheri. Ta kaka zai dace da ku an tansau anfusakum, a ce kun mance da kawunanku, kuna umurtan wasu da yin da'a, ko kuma kun kasa umurtan kanku da yin da'a, daidai ne wannan? Fala ta'muru, ya zamanto ba za ku fala ta'tamiru, ba za ku bi, Ya zamanto ku ba za ku bi ma ta'muruna nasa bihi, abin da kuke umurtan mutane da shi ba. Wa antum ma zalika tatluna alkitab, kuma ku tare da wannan kuna karanta littattafan da ke hannayenku na attaura da su injila da sauransu, da sauran littattafan annabawa, su zabura da sauransu. Wa ta'lamuna ma fihi, kuma kuna sane na abin da ke cikin sa, alaman qassara fi awamirillah, kan duk wani wanda ya kasa yin abin da ya dace cikin umurce-umurcen Allah, ba daɗi zai ji ba. Kuna sane da wannan, amma kuma za ku yi shi, ba su imani da manzon ƙarshe da Allah madaukakin sarki ya aiko. Afala taqilun, yanzu ba za ku hankalci ma antum sani'una bi anfusikum, abin da kuke wa kanku ba na munanan ayyuka ko na bala'in da kuke jawo wa kawunan ku. Fatatanabbahu ko fi ruqadatikum, ba za ku hankalta ba. Fatatanabbahu, ku farka, min ruqadatikum, daga wannan bacci naku mai nauyi wanda ke cike da nauyi, ba za ku hankalta ba. Wa tabassaru min imayatikum, sannan kuma ku buɗe idanunku ku riƙa ganin hanya, ku buɗe idanunku daga wannan dogon makanta da kuka jawo wa kanku. Ba za ku wa kanku qiyamul laili ba. Ibn Kasir ya ce har yanzu wa an Qatadata, an karɓo fassara daga tabi'i Qatada, fi qawlihi ta'ala, cikin fadar Allah madaukakin sarki da ya ce Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum? Yanzu za ku umurci mutane da albirru, da'a, wa tansawna anfusakum, ku kuma kuna manta kawunanku. Qala, sai Qatada ya ce, lokacin da yake fassara wannan aya sai ya ce, kana banu Isra'il, wato Isra'ilawa sun kasance, ya amuruna nasa bi da'atillahi, suna umurtan mutane da biyayya wa Allah, wa bi taqwahu, da kuma taqawarsa, wa bil birri, da da'a, amma wa yukhalifuna, suna saba abin da suke umurtan mutane da shi. Wannan ta sa ko wannan ya sa fa ayyarahumullahu, Allah ya aibanta su, ya nuna wato rashin tunaninsu, azza wa jal bizalika, Allah sai ayyara su da wannan. Faman amara bi khairin, saboda haka duk wani wanda yayi umarni ko zai yi umarni da alheri, to falyakun ashaddan nasa fihi musara'atun, ya zaman to yafi kowa gaggawa zuwa ga yin wannan aikin alheri. Duk wanda zai ce wani kai sadaka, to ya zaman to yafi kowa shi ma zabura zuwa ga yin sadaka. Wani kai sallah, to ya kamata a ce yafi kowa zabura zuwa ga yin sallah. Wani kai karatu, to ya kamata a ce yafi kowa zabura zuwa ga yin karatu. Duk wani abu dai na kirki, in za ka yi umarni da shi, to a hankalce ya kamata a ce kai kuma kai ne jagaba cikin yin haka. Sai dai ba za ka iya ba ko? Misali, kai ustazu ne, baka da kuɗin biyan aikin hajji, to kaga kuma kaga akwai masu kuɗi da ba su je hajji ba, kaga nan za ka umarce su. Amma kai za a ga laifinka don baka je ba? A ba za a ga laifinka ba, domin kai baka da iko ne a wannan lokaci. To sai irin waɗannan halaye. To wannan abin da tabi'i Qatada kenan ya fassara aya. Wa qala Ibn Abbas, sannan sahabi Abdullahi dan Abbas, turjumanul Qur'an, shi kuma ya fassara wannan jumla ta ayar wa tansawna anfusakum inna, kuna manta kawunanku. Me ya ce? Ai wa tatrukuna anfusakum, kuna barin kawunanku. Wa tansawna anfusakum, Abdullahi dan Abbas ya fassara shi da wa tatrukuna anfusakum, kuna barin kawunanku. Wa antum tatluna alkitaba, kuma har yanzu ya fassara wannan jumla, alhali ku kuna karanta littafi, afala taqiluna, ba ku hankalta? Ai tanhauna an-nasa anil kufri bima indakum min an-nubuwati wal ahdi min at-taurati. Haka Ibn Abbas ya fassara, ku je da ya fassara shi. Ai tanhauna an-nasa, kuna hana mutane, anil kufri, kafurcewa, bima indakum, wato abin kafurcewa abin nan da ke tare da ku, minan nubuwati, na annabci. Kuna haramta wa mutane kafurcewa annabcin da kuka yi imani da shi, annabcin Annabi Musa, annabcin su Annabi Harun da sauransu. Wal ahadi, kuma kuna hana mutane kafurcewa alkawarin nan da Allah ya ɗora wa bayinsa cikin Attaura da sauran littattafan da ke hannayen, ko yin aiki da min attaurati, da hukunce-hukunce da ke cikin Attaura. Sannan wata turkuna anfusakum, kuma ku kuna barin kawunanku, ai wa antum takfuruna bima fiha. Sannan ku kuna kafurcewa abin da ke cikin Attaurar, min ahadi ilaikum, na alkawari da na danka muku, fi tasdiqi rasuli, na gaskata manzona in ya zo muku. Wa tanquduna mithaqi, gashi nan kuna warware alkawari na da na danka muku. Wa tajhaduna ma ta'lamuna, kuna musun abin da kuka sani, min kitabi, na daga littafi na a cikin Attaura, kuna musun sa. Tunda kun musanta Annabi Muhammad, kun kafurce masa, kun musanta Attaura kenan, tunda Attaura ya zo muku da ku gaskata shi. Wannan fassarar Abdullahi dan Abbas kenan. Ibn Kasir har yanzu zai hikaito mana Abinda Imam al-Mufassirun, Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito. Warawa Tabari, wato shi Imam Tabari a littafin tafsirin sa ɗin nan ne shi kuma yake ruwaito hadisai. An gane ko? Ibn Jarir at-Tabari littafin tafsirin sa har yanzu littafin hadisai da ya ruwaito nasa isnadin sa na kansa. Kun gane? Yawwa. Saboda haka zaka cewa ya ɗauko haddasana kaza kaza kaza. Kimar wannan daidai da abin da Buhari zai cikin sahihin sa haddasana kaza kaza, da abin da Muslim zai ce cikin sahihin sa haddasana kaza kaza har kai ga Annabi, da abin da Abu Dawud zai ce haddasana kaza kaza har kai ga Annabi, da sauran maluman hadisi. Kun fahimci wannan? Shi Ibn Jarir ba wai yana ruwaitowa ba ne ya ce kowa ne ya ruwaito, kamar yadda wasu masu tafsiri suke na ƙasar da shi, irin su Ibn Kasir da wane da sauransu. Ko yadda mu yanzu in za mu rubuta littafin ce Buhari ya ruwaito mana, a'a, shi a cikin littafin tafsirinsa yana ruwaito hadisin ne da isnadinsa, kamar yadda sauran wanda suka yi suka afrada ko suka kaɗaita hadisai da littafi na musamman. Kun fahimci wannan magana sosai? Yawwa. Na'am. Na'am. Warawa Tabari, Hafiz Ibn Kasir ya ce Imam Tabari ya ruwaito cikin tafsirinsa. An Abi Darda, daga sahabi Abu Darda kale ya ce, taban nan ya takaita shi bai kawo duka isnadin da haddasa kaza kaza kaza. Yawo. An Abi Darda, daga Abu Darda kale ya ce, la yafqahu ar-rajul kull al-fiqh hatta yamquta an-nas fi dhati Allah thumma yarji'a ila nafsihi fayakuna laha ashadda maqta, fayakuna laha ashadda maqta. Idan kun dubi ƙasa, idan littafin ku irin nawa ne mai taƙiƙi ko mai abin nan mai ɗaba, ya yi isharar rakamin wannan hadisi ko wannan asar a cikin tafsirin Ibn Jarir Tabari, ya ce asar ne na ɗari nawa? 846.
846.
Kuma ya ce Imamul Baihaqi ya ruwaito wannan asari cikin littafinsa Al-Asma wa Sifat a shafi na nawa? Na 21. Ta. Sahabi Abu Darda ya ce, la yafqahu ar-rajuli kullal fiqh, mutum ba zai zamanto mai fahimtar addini ba ko faqihi ba a shari'ance. Faqihi, cikakken faqihi shine ma'ana kullal fiqh. La yafqahu ar-rajulu kullal fiqh, mutum ba zai fahimci dukkan fiqh ba, ma'ana ba zai zamanto faqihi ba, hatta yamqutan nasa, har sai ya ƙi mutane, ai ya duban nasa, sai ya ƙi mutane fi zatin lahi, saboda zatin Allah. Ba za ka zamanto mai fahimtar shari'a ba har sai ka kai ga matsayi kana iya ƙin kowa saboda zatin Allah, ko ba za ka ƙi kowa ba sai saboda zatin Allah, kamar yadda ba za ka so kowa ba sai saboda zatin Allah. Ma'ana mizanin ƙinka ga wani zatin Ubangiji, mizanin ka ga son wani zatin Ubangiji, baka da wani mizani sai wannan. Ba don wanda ya gaishe ka ba ko wanda ya taba maka wani alheri ko kuma za ka ƙi wani don ya taba zaginka ko ya taba marinka, zatin lahi. An fahimta? Yawwa. La yafqahu ar-rajul kull al-fiqh hatta yamquta an-nasa fi zatillah. Sannan sun mayar je ila nafsihi, ya dawo ma zuwa kansa tukunna, shi kansa harka, ba wai barin kansa ba, shi kansa. Fa yakuna laha ashadda maqtan, ya zamanto zai fi kowa kin kansa a lokacin da ransa yake menene, yake umurtansa da mummunan aiki. Kun san rai yana tunani, wani lokaci wani abu zai faru, ko kaga wani abu wanda yake na haramun ne, zuciyanka ta riya maka ɗauka, To ka ƙi zuciyar a wannan lokaci. Ka yi banza da ita, ka mata faɗa. Sai kuma ba za a yi hakan ba. Tunda dai ita ai ba za ta fito ta ɗauka da kanta ba. Yawo. To, wal gharad, abin nufi dai ana muna sauran lokaci ko kuma hadin na ga za mu shiga fakara mai ɗan tsawo. Muna sauran lokaci? To, wal gharad, abin nufi dai a nan shine anna Allah ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki, zammahum, ya zargi maluman Yahudawa ko ya zargi Yahudawa, ala hadha sani'i, akan wannan aiki nasu mara kyau. Wa nabbahahum, kuma ya faɗakar da su. Na'am. Muna yi tsayuwa nan? To, ba laifi, sai mu tsaya mu amsa tambayoyin ko? Na'am.
Taimakin da ya kalam.
Eh, na'am. Na'am.
Ayan da aka karanta yanzu aka masara ne a ta'amuran nasa bilbirri, ana magana ne akan Yahudawa. Yanzu idan mutum zai yi wasu nasiha ko wa'azi ma 'yan uwansa musulmai, zai iya danganta wannan aya ɗin da su ne?
Eh, ai dama kamar yadda masu ilmin usulul fiqh suke cewa, wato mai abin da mai tambaya yake cewa shine wannan aya da muka karanta, a tamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, ya ce kana iya ka hada musulmi su ma ka musu wa'azi da wannan aya, ka ce musu a tamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Eh, kana iyawa, domin ai ka'idar maluman usulul fiqh ita ce shine al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Abin nufi shine wannan lafazi wani dalalansa ina iyakacinta, umumin dalalanta za a duba, ba wai me dalilin da yasa aka hurta lafazin ba. An fahimta? Ta yi wasu mutane ne guda uku suka zo maka, sannan ka gaya musu cewa kada ku zalunci kowa. Kaga sababin hurtawanka mutane uku ne da suke gabanka, amma kada ku zalunci kowa ɗin nan, lafazin nan am ne, zai shafi kowa ma, zai ya shafi kowa, ba wa'annan uku ba, duk miliyoyin sauran al'ummar duniya su ma lafazin zai hau su, don kowa an haramta masa ya zalunci kowa. Saboda ko da a tamurun nasa bilbir wa tansawna anfusakum, sababin saukarsa saboda maluman Yahudawa ne, amma ma'anarsa ta game dukkan mukallafai. Kowane mukallafi ma an haramta masa ya yi umarni da da'a, shi kuma ya kasa aikata da'ar. Ka fahimce ni? Yawwa. Na'am.
Ibn Jarir ɗin a wani ƙarni ya rayu? Sannan na biyu kuma Ibn Jarir ɗin a wani ƙarni ya rayu?
Na'am.
Tambaya na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, silsilan hadisansa da yake ruwaitowa a littafin sannan yana nuna yana kusa da sahabbai ne shi ko dai?
Shi ya rasu ai, Ibn Jarir Tabari ya rasu shekara 310 na hijira. Saboda haka abin nan shi sa'o'insu ne, wasu ma sun ya ɗara wasu maluman hadisi da suka ifradin abin nan ruwayar hadisi abin nan. Na'am. Ai Ibn Sheikh Usaimin ya ce a irin wannan darasi, ya ce bai kamata kuma a yi tawa mutane, a yi tawa wanda za a tambaya sallama ba. Kowa zai tambayarsa kawai ya ce ina da tambaya. Ta yi ka masa kai sallama kuma ni ka wajabta mini sai na ce wa alaikum salam. Kaga kuma ba mahallin sa ba ne, dama duk muna tare da kai. Saboda ka mena min sallama, kai ba zuwa yanzu ka shigo ba komai ba. Me tambayar ka? Na'am. Mutum ne ya shigo masallaci da asuba, na'am.
Da lokacin ba zai ishe shi ba, zai iya menene?
Wai zai iya raka'ata alfajr ko ya yi tahiyatul masjid.
Eh, raka'ata abin nan,
Akwai tahiyatul masjid da
raka'atal fajr. Saboda haka zai bari kenan sai bayan me?
Abun biyu ya haɗa fa.
Zai iya bar ya shigo masallaci.
Tahiyatul masjid?
Ya bar shi ya
A to ai da to na fahimta, na fahimta, na fahimta, na fahimce ka. Yana cewa mutum ne ya zo masallaci da asuba. To amma liman kuma ko yana dab da shigowa, wani abu mai kama da haka. Shi dai a iya kiyasinsa, calculating ɗinsa, in ji direbobi. Don duk lokaci za ka yi ta rikici da direbobi masu overtaking. Kana ga zai yi overtaking, ka ce kai ce a shi ai yana calculating, sai da ya lissafi. Kafin wancan motar da zo ya riga calculating, lokacin ya wuce wannan. To a calculating ɗinsa shi yana ga lokacin ba zai ishe shi ya yi tahiyatul masjid ba, sannan kuma ya yi raka'atal fajiri ba kafin liman ya zo. Kurensa a nan shi ne, wane ne ya sa shi ya tahiyatul masjid? Shi dama tahiyatul masjid ma'anansa kada ka zanna ne a masallacin sai me? Sai ka ga da wasu rako'i. Akwai wasu rako'i da za ka yi kamar raka'atal fajiri din, ko ma da ka zo sallar asuban kawai za ka yi kai tsaye, ba wani damuwa ai. Kai dai kar ka zanna ne ba tare da ka yi raka'o'i guda biyu ɗin nan ba. Amma akwai wanda suke wakiltansu, ko ba su ɗin ba, ma'ana ba da sunansu ba, ko kuma ma da sallan farilla, duk yayi. Ka fahimci amsa ta? To. Na'am. To me ka gani ya tara maka da hankali, menene shi? Ka shigo wani ɗaki? Ka samu wasu mutane suna kallon TV. Me suke kallo a TV? Suna kallon wasan kwaikwayo.
Kuma sai na ga musulmai ne masu wasan kwaikwayo, ko wani ko musulmi ne, na sani musulmi ne, sai ya fito a matsayinsa wanda ba musulmi ba, har ya canza sunansa, yana ikirari shi a wannan wasan kwaikwayo da suke shi ba musulmi ba, sunansa ma ya koma Samuel.
To na fahimta, na gane, eh, mun gane. Shi mushkilar sai ce ya shigo gidan wani ko falon wani ko ma gidansa ko ma menene dai, ya zo ya ga mutane suna kallon TV. Abinda suke kallo wani wasan kwaikwayo ne. To amma wasan kwaikwayon na jin wani abu ne da ya shafi tsakanin musulmi, wani abu da ya gudana tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. A fahimtarsa wanda suke musulmin ya san su musulmai ne na hakika, wanda ma ko cikin wanda ba musulmin ba ya san akwai wasu wanda suke musulmi ne, amma yanzu sun fito a matsayin ba musulmi ba, sunayensu an canza sunaye da sauransu. Wannan ne ya tayar maka da hankali ko? Kenan wannan haramun ne ko ba haramun ba? Ko ba haka ba? Musamman shi dama Muhammad ne mai sallah, yanzu kuma shi ya zamanto wani suna daban, ko Abu Jahal ko wani Samuel ko wani John ko wani abu. Tayo ma watakila yana maganganu wanda suke na sabawa Allah da sauransu. Idan akwai larurar haka ko wata fa'ida, wannan kiransa dai shine ake kira wasan kwaikwayon ai shine tamsiliya. Idan don a gwada wa mutane ne, don a koyarwa mutane, to ba zai kawo damuwa ba, tunda aiko cikin Alkur'ani ai muna maimaita maganganun Fir'auna ko muna maimaita maganganun da Qurayshawa suke gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ayyuhal ladhi unzila alayhi nuzila alayhi dhikra Innaka lamajnun.
innaka lamajnun.
Muna faɗin wannan ba wai don mu ba ne, muna hikaito magana ne don a fahimci yadda abin yake ko. To ta wannan dubawa irin wa'annan ne maluma suke halartar da cewa in akwai fa'ida ana iya yin wannan ɗin. Idan kana so domin ka koya wa mutane irin yaƙin Badar da aka yi, irin yadda aka yi, don ka ƙara kusantar musu da abin, Ai dama ba wai dole sai mushrikai masu bautan gumaka na Makka ba, don ba za ka ma same su ba. Ko wasu mulhidai, ba dole ba ne, tunda kai ɗin ne ko ɗin ne na haka. Dole a samu wani Abu Jahal daga cikin ku. A samu wani, duk dai wayannan a sassame su, ko a samu kuma su Abubakar da Umar da wane ne da sauransu, da Ali da sauransu. Dole ne a samu wannan. Haka in kana son ka koya wa mutane yaƙin Uhudu, amma ka yi a aikace domin ya ƙara fita a wurinsu. To almuhim dai, idan ya zamanto da kyakkyawan nufi aka yi, kuma an bi ƙa'idoji sosai yadda abin nan ba wanda ma duk wannan yana daga cikin koyarwa, ba za a ce mutum ya ridda ba. Tamkar dai kiyasi akan wasu kalmomi da muke gani da ake hikaitowa na kafurai, wanda inda ba da hikaito su ake cikin Alkurani ba, zai iya zamantowa kafurci. Ka fahimci amsar? Yawwa. Lokaci yayi ne? To madalla, subhanakallahumma wa bihamdika.